Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Muna bukatan gaskata cewa akwai iko a cikin wannan, bana son rasa kowannen shi yana aiki a cikina yanzu haka, wannan magana yana warkas da ni. Na gaskata cewa sa'an da mutane suka zauna a ƙarƙashin magana suna iya samun warkaswa daga rashin lafiya da ciwo idan suka saka bangaskiyar su suka gaskata cewa akwai iko a cikin maganan. Da safiyar nan ina so in maka magana akan ikon maganan Allah, haka yake da sauƙi. Za mu more awa mai zuwa muna magana akan maganan Allah da asalin shi, yadda yake da daraja a gare mu da irin halayen da ya kamata mu fuskanci maganan Allah. Ina tunani wasu lokatai ba ma girmama maganan yadda muka kamata. Yakubu Sura 1 aya 21, don haka ka watsar da dukan kazamta da yawan mugunta iri-iri, kuma a cikin ruhu mai kaskanci, natsuwa da tawali'u. Yanzu ga munan tafiya, haka ne yadda za mu karɓi maganan, kuma a cikin ruhu mai kaskanci, natsuwa da tawali'u za mu karɓa mu yi na'am da maganan. Wanda aka dasa ya yi jijiya a cikin zuciyarmu. Ina ƙaunar wannan, yanzu ka gano wannan ya ƙunshi iko domin ceto na ranka. Yanzu a matsayinmu masu bin, an riga an sake haifuwanmu, ruhunmu ya riga ya kasance cikin hali mai kyau. Allah yana zama a wurin, akwai tsarki a cikin wurin, tsarkakewa a cikin wurin, akwai dukan ire-ire abubuwa masu kyau a cikin wurin, amma rayuwarmu har wa yau a rikice. Ina magana akan farkon sa'an da aka sake haifuwanmu. Ashe zan iya kasancewa da ceto yadda zan iya, kuma har wa yau in kasance da nuna halaye marasa kyau da ɗacin rai da riƙon zuci. Ranka shine halinka, niyyarka kuma da yanayin jinka, kuma yana buƙata a cece shi. Kuma wannan na faruwa ta wani tsari mai suna tsarkakewa, an zamar da mu masu tsarki cikin Allah ta wurin Kristi, amma sa'annan Ruhu mai tsarki zai zo a hankali kaɗan da kaɗan ta wurin amfani da maganan Allah zai aikata wannan a rayuwarmu. Kuma yayin da aka sabunta hankalinmu kuma halayenmu ya yi inganci, sai mu canzu. Kuma wannan baya faruwa ba tare da ɗimbin sashi na maganan Allah ba. Shi yasa idan ka yi tunanin cewa za ka iya tsira ta wurin zuwa jami'a a ranar Easter, Kirsimeti da mai yiwuwa ranar shaidar godiya, kuma sai ka ringa barci a lokacin wa'azin mintuna 20. Ya raina. Na tuno da zuwa wani majami'a wani lokaci kuma ya kasance irin abu na wani babban ƙungiyar addini, ban ma san me yasa suka tambaye ni ba. Kuma haka ina zaune a sama a tsakanin limani wane da likita wane da sauransu, ina tunani menene a duniya na nake yi a nan. Sai suka tambaye ni yaya tsawon lokacin da nake so domin jawabi na. To dai farkon komai ban yi shirin jawabi ba, na yi shirin wa'azi. Kuma ina ƙaunar abin da mutane suke ce mani, ina ƙaunar jawabanki. Suka ce yaya tsawon lokacin da kika yi shirin yin jawabi, sai na ce kusan awa guda. Sai idanunsu suka zama manya-manya, sai suka ce to dai ba mu taɓa samun bamu abin minti 20 kacal muke bayarwa. Kuma halin Dave da zai kasance to dai idan kuna so ta yi jawabin minti 20 gwamma kun sa ta ta fara daga baya ku bari ta yi juyayi saboda gabatarwanta ya fi wannan tsawo. Ina nufin sa'an da kake jin yunwa baka son abin ciye-ciye. Kana samo abincin fari domin zai taimaka maka jurewa kafin ainihin abincin ya iso nan. To dai lallai za ka ci abinci, amin. Wane ne baya so? Wannan ne matsalar mu. Amma yanzu ka kalli wannan. Ga abin da nake ƙauna, bari mu koma ga Yakubu Sura 1 aya 21, don haka ka watsar da dukan ƙazamta da yawan mugunta iri-iri. Kuma a cikin yanzu wani irin halaye muke zuwa mu karɓa a cikin ruhu mai kaskanci? Cikin wani fasara, ina bukatan wannan. Ban damu da abin da kuke wa'azi a kai yau ba, ina bukatan wannan. Idan na gaya wa kowane mutum cewa zan yi wa'azi dama a daren yau, wasu ku za su dawo ba. Saboda za ku yi tunanin, oh, ba na bukatan wannan. Muna bukatan shi duka.
Kuma ban damu ko sau nawa kuka taɓa ja masa laya karkashi a cikin littafi mai tsarkin ku ba, wannan baya nufin cewa baka bukatan shi. Ko da idan mun kasance da gwaninta a yin shi, har wa yau muna bukatan shi, saboda lallai ne mu sabunta kuma da tunawa akai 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 akai. Kuma don haka bari mu samu halayen, ka gane, mutane suna cewa akan me zaki wa'azi, babu muhimmanci akan abin da zan yi wa'azi akai, kana bukatan shi. Bai kamata mu yi can ƙadiza ba, to dai ka gane. Maganan gaskiya, ina tunanin zan gaya maka abin da zan yi wa'azi akai yau, kawai domin ganin nawa a cikin ku suke da ƙarfin zuciya na gaskiya. Girman kai da kaskanci. Yanzu zan gano idan ina da Kiristocin ƙwarai. I ci gaba, tattara kowane mutum mai girman kai, ɗaukaka kai, masu takama da kansu wanda ka sani, ka kamo su ka dawo nan. Miƙa kanka domin ciyar da su, mutane za su je ko ina idan ka ciyar da su. A cikin ruhu mai kaskanci, natsuwa da tawali'u, ka karɓa, ka yi na'am. Ina bukatan wannan, ina bukatan wannan. Yi na'am da maganan yanzu. Ka girmama maganan, ka darajanta maganan, kuma ka sa rai maganan zai yi aiki a cikin ka. Kada ka taɓa barin wurin da ka ji an yi wa'azin maganan a ƙarƙashin wani shafewa sai ka yi tunani, to dai ban gane komai ba. Har ma ko da ka san abin da ka gane ba, ka gane wani abu. Saboda maganan Allah yana cike da iko. Yanzu akwai wani abu a cikin Zabura 119 wanda idan baka taɓa yin nazarin Zabura 119 ba, zan baka aiki na gida. Ayoyi 166 ne, shine littafi mai tsawo a littafi mai tsarki, kuma duka akan ikon maganan Allah ne dukan Zaburan. Duka ayoyi 166 ɗin akan ikon da yake cikin maganan Allah ne. Wani gutsaren adabi ne mai ban mamaki na littafi mai tsarki wanda kawai zai ƙarfafa mu ya kuma koyas da mu. Kuma don haka ɗaya daga abubuwan da Zabura 109 ya ce, alal misali 119 aya 56, ya ce wannan na kasance da shi a matsayin kyauta na alherinka kuma a matsayin sakamako na cewa na kiyaye dokokinka. Haka sai ya ce, sakamako na shine cewa na kiyaye magananka. Kalli, biyayya ga Allah sakamako ne, yin rayuwa mai biyayya sakamako ne gare shi, saboda muna jin daɗi sosai sa'an da muka sani cewa muna aikata abin da ya dace. Kuma sa'an wannan ne abin da nake so, yana zuwa yana fitowa na musamman a wannan fasaran, ya ce, ji, karɓa, ƙauna da yin biyayya da su. Kaga wannan a daidai ƙarshen hasken, don haka ya ce, wannan ne abin da na yi da maganan, na ji shi, na karɓe shi, na ƙaunace shi, kuma na yi biyayya da shi. Ina ƙaunar wannan. Kalli, wasu sun ji shi kuma ba su karɓe shi ba. Ka gane, za a yi mutane da yawa da ba zan iya shigowa cikin nan yau in ce zan yi koyaswa na awa guda akan bayaswa ba. Kuma nan take wasu mutane za su saka wani katanga, wata mai wa'azi kawai da ƙoƙarin karɓan kuɗinka. Ka san me, wannan wani babban wauta ne a doron ƙasa. Ina nufin kawai abin. Amma mutane akwai wasu abubuwan da ba ma so mu ji. Ko da na shigo cikin nan in ce zan yi koyaswa yau akan matan aure, ku miƙa kanku ga mazajenku. Fasto Mike yana nan ƙasa yana cewa yanzu wannan kalma mai kyau ne, wannan gaskiya zai yana kallon Dave, wannan zai kasance kalma mai kyau. To dai ba akan wannan nake wa'azi ba, amma ina ƙoƙarin jawo hankali cewa wasu abubuwan da wasu mutane suke cewa za su yi wa'azi akai, abin kamar nan take yanzu sai katanga, ba za mu saurari wannan ba. Babu ma wani jin wannan, zan zauna a nan in yi wani abu amma ba zan ba na gane wannan. To dai dukan maganan domin dukanmu ne.
Dukan maganan domin dukanmu ne. Ji, karɓa, ƙauna da kuma yin biyayya da maganan Allah. Zabura 103. A'a, ba zan yi wannan ba. Zabura 105 aya 45. Domin su kula da rubutattun dokokinsa su kuma kiyaye shari'arsa, ji, karɓa, ƙauna da kuma biyayya da su. Yanzu, sa'an da ka zo domin jin maganan Allah, ka sa hankali. Kawai mun kusa mu rasa iyawanmu na saka hankali. Ka san yadda muke, ina nufin, na kasance a wata rana makon da ya wuce akwai abubuwa da yawa sun yi ta faruwa a gidana kuma kawai na yi tunani. Na rasa natsuwa na ne ko me, ina nufin ban iya yin tunani daga dakika ɗaya zuwa na gaba akan abin da nake yi ba. Kuma duniyar mu yanzu komai ya ɓace kuma ba zai canzu ba, kuma don haka mu ne lallai ya kamata mu canzu. Muna bukatan koyi yadda ake sa hankali. Don haka sa'an da ka zo ka ji maganan Allah ko sa'an da kake karanta maganan Allah ko nazarin maganan Allah, ka sa hankali. Kada ka ringa kallon kayan jikin wani da gashinsu kuma ka gane akai akai akai. Kuma yanzu zan faɗi wani abu cikin matuƙar ƙauna. Kana jin ƙauna? Yayi. Kana jin ƙaunar a yau, ka ce ina jin ƙaunar a yau, yayi. Yanzu saurara, kada ka zo majami'a ka kasance janyewan hankali ga mutanen da za su so sauraro. Amen. Yanzu mai yiwuwa in same kaina a cikin damuwa, amma ga mu nan zuwa, yayi. Kada ka tashi ka je banɗaki a tsakiyar wa'azin, sai dai idan ka kusan samun matsala a cikin kankanin wandonka na ciki. Amen. Kada ka yi wannan saboda ga abin da yake faruwa sa'an da ‘yar uwa Q daga tsakiyar layi na uku ta yanke shawaran zuwa banɗaki. Kowa zai tafi tare da ita, duka gidan kowa zai tafi da kai. Sa'an da ka dawo, kowa zai kalle ka kana dawowa. Ba ka da san yadda wannan yake da wuya. Ba ka bukatan samo ruwan sha. Kada ka kawo dabbar da ka fi so tare da kai. Mun ga wata budurwan da ta kawo kaɗangare a cikin jakarta. Kansa ya ɗan fito waje wata rana. Yanzu kana tunanin cewa wani zai taimaka wa mutane su sa hankali? Kuma ka gane, dukan masu wa'azi suna son a ƙarfafa su, amma lallai ne ka kula har ma akan yawan mayar da magana ga duk wanda yake ƙoƙarin yin koyaswa, saboda ko da yake wasu lokatai yana ƙarfafa ne in ji wasu amin, yana iya kasancewa da katsewar hankali ga wasu mutane. Kuma don haka ko da yake muna so mu kasance da kula cewa ba ma cikin jin daɗin kanmu kawai muna jan hankula zuwa gare mu da kaucewa daga ainihin manufar da ta kawo mutane nan. Amen. Wannan maganan ji, ƙauna, karɓa da kuma yin biyayya da shi. Ana samun shi sau 17 a cikin Zabura, kuma 15 daga cikinsu suna cikin Zabura 119. Yi nazarin Zabura 119. Nawa cikinku za su aikata wannan? Ina nufin kawai za ka yi kaunan abin, kuma idan zai ɗauke ka mako guda, ban damu ba, amma ka yi nazarin shi kuma ka yi tunani da gaske akan abin da yake faɗi. Kawai yana nuna mana darajar maganan Allah. Yanzu komawa ga Yakubu Sura 1 aya 21. Don haka ka watsar da dukan ƙazamta da yawan mugunta iri-iri, kuma a cikin ruhu mai kaskanci, natsuwa da tawali'u. Ka karɓa kuma ka yi na'am da maganan wanda aka dasa ya yi jijiya a zuciyarka, ya ƙunshi iko domin ceton ranka. Amma ku kasance masu aikata maganan, yi biyayya da saƙon, kuma ba masu jin shi kaɗai ba, bashe kanka zuwa cikin yaudara ta wurin tunanin da baya kan gaskiya. Gama idan wani ya saurari maganan kaɗai kuma baya biyayya da shi, kasancewa mai aikata shi yana kamar mutum wanda yake kallon kansa da kula sosai fuskarsa na halitta a cikin madubi, gama yana duba kansa cike da tunani, kuma sa'an nan ya tafi kuma cikin sauri ya manta yadda yake. Amma wanda ya duba da kula cikin shari'ar yanci mara laifi kuma ya yi aminci, Da shi kuma ya yi juriya cikin duba shari'ar, kasancewa ba mai sauraro da rashin aikatawa wanda yake mantawa ba, amma mai aikatawa wanda yake biyayya, za a albarkace shi a rayuwarsa ta aikatawa, za a albarkace shi a rayuwarsa ta biyayya. Yanzu jin magana yana da girma, amma rayuwarmu ba ta samun albarka daga jin shi. Rayuwarmu tana samun albarka daga aikata shi. Amin. Muna bukatan kasancewa masu aikata maganan Allah. Kuma ya faɗi wani abu mai ban sha'awa sosai annan, ya ce idan mu ba masu aikata maganan ba ne, to saboda muna tunanin wani hanya cikin hankalinmu cewa ko da mun yarda cewa gaskiya ne, to babu dama mu ƙi aikata shi. Kuma ɗaya daga cikin hujjojin da mutane suke amfani da shi shine abin kawai yayi wuya. Kawai ni ban shirya domin wannan ba tukunna. To ka ɗauki bayaswa. Kiristoci mafi yawa ba sa ba da zakka, kuma Littafi Mai Tsarki ya bayyana a fili. Ka ce, to tsaya minti guda, wannan tsohon alkawari ne to. Ina da wani amsa mai girma domin wannan. Nawa a cikin ku kuke so ku je amsa ta? Za ku taya, amma kawai na. Idan za su iya, idan kana tunanin ba da zakka dokar tsohon alkawari ne, idan da za ka iya ba da 10% ga shari'a, ina mamaki abin da ya kamata muke taurin alheri. Yanzu kalli, kuna tsoron yin tafi domin tunanin bayar da 10% daga kuɗinku, amma Allah ya barka ka riƙe 90%. Da ba za mu kasance da kome ba idan Allah bai ba mu abin da muke da shi ba, da ba za mu samu kome ba. To me yasa za a aikata wani albarkaci Allah ka samu mota mai kyau fiye da ni, ka gane? To farkon fari kada ka kalle shi kamar kana bayaswa ga mutane ne, ka ba wa Allah. Ka ba wa Allah kuma ka yi fatan zai kawo ni sakamako a rayuwarka, ka gane? Ba zan yi ta kaɗa molo akan zakka da bayaswa ba saboda ba na jin kamar in yi hakan, amma manufan shi ne ko da menene tunanina akan shi, idan Allah ne ya faɗe shi kuma a fili ne kuma ina iya ganin shi kuma ba na aikata shi, to ba na yin shi saboda ta wani hanya a cikin zuciyata na gano wani dalilin da ya sa babu damuwa in aikata shi. To mai yiwuwa kana da dalili amma ka rasa albarkan. Oh, haban mana. Yanzu ka gane me yasa mutane suke mataki haka, saboda ba sa so su ba da kuɗin su. Nawa suka sani ba za ku iya fin Allah bayaswa ba? Hakika ba za ku iya fin Allah bayaswa ba, ina nufin wannan kawai ƙarshen maganan, Allah mai bayaswa ne. Amma akwai yawan wasu abubuwa wanda Littafi Mai Tsarki ya yi magana a kai. Kuma idan za mu dage sosai akan yin biyayya da maganan, to rayuwarmu za su canzu da ban mamaki cikin matuka cike da fuska da ban mamaki. Muna buƙatar yin nazari a maganan Allah. Yin nazari a maganan Allah yana nufin ka haɗace shi akai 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 a cikin hankalinka, ka yi ɓinɓini a ƙarƙashin numfashinka, ka yi tunanin shi. Cikin wata fasara na rubuta a nan, yi wa kanka wa'azi. Ka sani cewa ina ci da wuta da gaske akan wannan saƙon saboda na riga na yi wa kaina wa'azin wannan sau da yawa. Ina nufin na tashi da safiyar yau ƙarfe 6 daidai ina yi wa kaina wa'azi. Yayin da nake gyara gashina ina yi wa kaina wa'azi. To kalli, a lokacin da na iso nan na buɗe bakina kawai sai ya fito saboda na yi ta yi wa kaina wa'azi. To idan kana yi wa kanka wa'azi sosai a lokacinka na yin shiru kuma na sirri, sa'an da ka fito kewaye da mutane za ka nuna hali mafi matuƙar kyau sosai da wanda dama za ka yi idan da ka mori safiyarka. Kana tunanin dukan waɗanda kake fushi da su. Nawa cikin ku kuka taɓa gaya wa ‘ya'yanku, yanzu ku tabbata kuna tauna abincinku? Kada ku haɗiye duka wannan, ku tauna abincinku, ku tauna shi sosai. To sa'an da muke nazari akan maganan yana daidai da tauna shi. Kuma sa'an da kake tauna abincinka haka ne yadda kake fito da dukan sinadarai daga cikinsa. Idan ka haɗiye shi duka kuma baka tauna shi ba, to akwai vitamin da sinadarai masu ba da rai a cikin shi wanda baka ma samu ba. Hakika zai iya hana abincin narkewa da ciwon ciki idan baka tauna shi. Kuma don haka nazari akan maganan abin kamar kyawun bai isa ba ka halalta a cikin wani gini ka zauna a wurin kuma irin rabi wani irin mai yiwuwa wani ɗan sauraron abin da ake faɗa. A'a, muna bukatan sa hankali. Muna bukatan samun hankali mai kaskanci. Muna bukatan kasancewa da yunwan maganan. Muna bukatan gaskanta cewa akwai iko a cikin wannan. Bana son rasa kowannen shi, yana aiki a cikina yanzu haka. Wannan maganan yana warkas da ni. Na gaskanta cewa sa'an da mutane suka zauna a ƙarƙashin maganan suna iya samun warkaswa daga rashin lafiya da ciwo idan suka saka bangaskiyar su suka gaskata cewa akwai iko a cikin maganan.
Akwai iko cikin maganan. Yi nazari akan maganan Allah. Yahaya Sura 8 aya 31 da 32, Yesu ya ce, "Idan kuka kasance a cikina kuma magana na ya kasance a cikinku, za ku san gaskiyar, gaskiyar za ta yantar da ku." Kuma maganan ya kasance ma'ana yin rayuwa, zama da kasancewa a cikinka. Yanzu, maganan Allah gaskiya ne, nawa suka yarda da wannan? Yanzu bari mu yi magana na minti guda akan wasu abubuwan da suke gudana a duniyar a yau. Akwai wata matuƙar gaskiya ne? To haƙiƙa akwai. Ina nufin idan akwai matuƙar, idan babu matuƙar gaskiya, duka muna da babban matsala na gaskiya, gaskiya da gaskiya. Ina nufin na amince cewa kullum iko mai jan abu zuwa ƙasa, wato gravity, zai kasance. Kuma ka ce, to ban gaskanta da iko mai jan abu zuwa ƙasa ba, to ko da ka amince ko baka amince ba, ba zai ɓace ba. To kalli mutanen da suke cewa, to ban gaskanta cewa littafi mai tsarki gaskiya ba ne. Ah, ban gaskanta akwai Allah ba. Gare ni maganar gaskiya zai ɗauki ƙarin ban gaskiya ka kasance arne fiye da kasancewa Krista. Ina nufin ta yaya kawai za ka iya gaskanta cewa wani ƙanƙanin ƙwaro ya yi rarrafe a bakin teku biliyoyin shekaru da suka gabata, kuma bub sai ga mu nan. A da mu birarka ne da danginsu, kuma abin da ban fahimta ba shine menene ya faru da duka waɗanda ba su juya halitta ba. An bar wasu a baya. Saboda gani nan yanzu, ka gane, mun juya halitta kuma mu ba haka muke ba kuma, amma yanzu har wa yau suna nan, to me ya faru da su? Don haka ka gane na tuba, amma lallai ni zan kasance a ɓangaren halitta. An halice ni ta wurin hannun Allah a cikin mahaifan uwata. Amen. Ya ƙera ni na musamman cikin takaitaccen hali da hannunsa, kuma yana da manufa domin rayuwata. Kuma zan mutu cikin farin ciki da wannan sanin. Bari mu yi tunani me zai faru idan muka yarda da ra'ayi na mutuntaka cewa babu matuƙar gaskiya. Wannan fahimtar ya amince da cewa abu zai iya kasancewa ba daidai ba ga wani mutum amma ba ga wani ba. Zai dangana ga al'adarka, abin da ka fi so ko manufar fahimtarka ta siyasa. Abin kawai gaskiya wauta ne sa'an da ka yi tunani a kan shi, saboda haka muna iya samun namu ra'ayi game da dacewa da rashin dacewa. To sa'an nan wannan ya bar mu babu tsarin rayuwa. Ka san yadda hatsarin duniyar zai kasance sa'an da babu tsari, kuma kowa kawai suna ta kirkiro nasu ra'ayi na abin da suke tunani shine dacewa da rashin dacewa. To mai yiwuwa daidai ne gare ka amma ba daidai ba ne gare ni. Saurara, idan daidai ne bisa ga maganar Allah, to ya dace da dukkanmu ko muna so ko ba ma so. A ka'ida abin da nake ƙoƙarin faɗa yau shine don Allah, a matsayin yaron Allah, don Allah kada ka yarda da ra'ayin banza da yake gudana a duniya yau. Wannan ne gaskiyan. Allah yana nufin abin da ya faɗa. Idan muka zo ga maganar, muka ji shi, muka ƙaunace shi, muka karɓe shi, muka yi biyayya da shi, rayuwarmu za su kasance da ban mamaki. Wannan baya nufin za mu kasance babu damuwa gaba ɗaya. Amma zan gaya maku abu ɗaya, gwamma in samu babban matsala kuma in samu Yesu a ciki domin ya taimake ni, a maimakon in samu ƙanƙanin matsala in kasance ni kaɗai da ƙoƙarin magance shi. Allah yana da kirki. Me yasa ba za ka so zumunci tare da Allah ba? Yana da kirki, kuma kowane abin da ya ce mana kada mu yi domin ƙaruwanmu ne. Allah baya ƙoƙarin ɗauke kayan wasanka daga gare ka, yana ƙoƙarin kare ka daga kashe kanka. Allah yana so mu samu rayuwa mai kyau, rayuwa mai ban mamaki.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.